Babban ƙalubale da yake cikin tafiya, duk da ba mu shiga kalubalen tafiya ba, don kusan duk muna ma magana ne akan tafiya ne, ba a zo ma kan mataki na biyu daga cikin kalubalen tafiya ɗin nan ba. Da yawa wasu saboda matsalolin da ake dan samu na fannin ilimi mu a nan ƙasa Najeriya, kusan abin da yake ba da sha'awan ɗaukar yara kenan a kai su wasu ƙasashe. To wani lokaci sai ka ga mutum ya ɗauki yaronsa lafiya lau, ya tura shi wajen neman ilimi, sai a dawo ba uwa ba riba.
Gaskiya ne.
Eh, ba uwa.
Gaskiya ne, Allah ya gafarta malam.
Yaro ma sai ya dawo ya lalace fiye da yadda ka kai shi.
Sosai, haka ne.
Eh, to kuma kaga akwai mafi yawan wani abu da kusan iyaye ya kamata mu lura da shi, duk kusan ƙasar da za ta ce ku zo ku kawo ƴaƴanku mu ba su ilimi, akwai kuma su abubuwan da za su cusa ma yaranku na ɗabi'a wanda za su dawo da ɗabi'un da aka koyo musu daga can su kawo muku ku a nan ku zo ku yi ta jidali.
Ƙwarai.
Na san dai akwai ƙalubale kala kala, amma kai ya kamata malam ka ce, malam, daga cikin ƙalubalen fita waje karatu akwai kaza kaza kaza, ko da dai a buɗe abin shafin mu gani, in ya yiwu sai mu nemi malam a shigo mako mai zuwa domin mu ɗora mu zo fage na ƙalubalen da ke cikin barin ƙasa da kuma ya za a yi a gyara hatta ilimi a cikin Najeriya ba sai ma an fita ba.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Na'am. Na'am. Insha Allah. Na'am. An fita ba insha Allah, gaskiya.
Tun in za a toshe ba za a kawo shinkafa ba, to me yasa ba za a toshe ba za a je neman ilimin a gyara ilimi, kowa dan kowa ya tsaya a cikin Najeriya.
A gyara ilimin, gaskiya ne sosai ma kuwa. Ya tsaya nan ya karatu sosai kuwa. Tun da ƙasan tamu ce baki ɗaya, mu tsaya mu gyara kayan mu.
Za mu ci to kai
In ba shigo da shinkafa ba, ilimin maka duk akwai ilimin makan duk da ake buƙata a Najeriya.
Akwai su.
Bal sai dai kaga 'yan Najeriya suna amfanar da wasu ƙasashe da ilimin da suke da shi.
Ka gani ko?
Sosai kuwa.
To shi ne.
To Allah ya gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora.
Amin, amin malam.
Masha Allah. To gaskiya babban abin da malam shine rashin shawarar nan.
To.
Ba na mantawa sanda zan tafi Sudan na shawarci malamai na sosai.
Na.
Akwai malamin da na je gunsa, ba na son sai na ambaci sunaye, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi, ya kara mai tsawancin rayuwa da albarka.
Amin. Amin. Amin.
Yake ce mun, ya kira sunana, yake ce mun za ka fita ƙasa kaza. To in ka je ƙasan farko ka ji tsoron Allah.
Mm.
Na biyu kuma ka kiyaye addininka.
Mm.
Kar ka dawo da irin ɗabi'un duk da ka gani a can ka zo nan ka ce kai ma a nan za sai ka an yi su. Sai ya ce mana abin da yake gaya min, ya ce mun to kaga wannan ya tafi Saudiya karatu.
Mm.
In ya ce ya ɗauko ɗabi'un Saudiya gaba ɗaya ya zo da sunan, wannan ya je Misira, wannan ya je kaza, wannan ya je kaza. Sai ya ce to mu kuma gaba ɗaya mun rusa ɗabi'unmu kenan.
Mm. Kai, wannan bayanin fa mai kyau fa.
Wannan ya zo da nashi, wannan ya zo da nashi, kowa yana son zai ɗabbaka nashi ne. In ya ɗebi ɗalibansa zai ba su rayuwar Sudan ne, wannan ya ɗebi nashi zai ba su rayuwar Misira, wannan ya ɗauka zai ba su rayuwar Saudiya, wanda ya dawo Ingila zai ba su na Ingila, wanda ya dawo Amerika. To shi kenan mu kuma sai ya zama mun bar tarihin mu gaba ɗaya, mun koma ba mu ga tsuntsu ba mu ga fitarko.
Ta abin da ke faruwa kenan malam. Ta wannan bayanin da kake bayanin nan malam kusan fa shine ainihin abin da ke faruwa malam.
Na'am. To babban matsalar shine rashin shawara.
Na.
Shine rashin shawara. In mahaifi yana da kuɗi kawai zai ga bari ya tura yaron shi. Akwai maganganu da dama akan yadda ake tura yara.
To.
Akwai wasu a ƙasashen wajen da su aikinsu kenan.
Mhm.
Dillancinsu shine su kawo ɗalibai jami'o'i.
Mm.
Ba damuwarsu tarbiyyar yaran ba. Bal sukan lura akwai bayin Allah a ciki. Ba gaba ɗayan suka lalace ba. Akwai bayin Allah, akwai wanda su abin da suke lura shine me yaron yake so.
Mm.
Abin da yaron yake so shi zai sa mahaifin ya riƙa turo da kuɗaɗe. Za su ci ga abin da yaron zai yi. Ga wannan abu ne da ya riga ya bazu a cikin ƙasashe da dama.
Mm.
Zai zama wannan abin shine sana'a su gare su.
Mm.
Ya ga ba sa son dawowa ma in suna wannan ƙasashen.
Mm.
To sai su riƙa bin abin da yaron duk wani lalacewa, la'alla nan akwai babansa, akwai ƙanin babansa ko yayan babansa ko wani ɗan uwa ko wani malamin shi da zai gan shi a wani lungu ya ji can kuma ba wanda ya san shi. To in za su yi rashin jin sai kaga can suna yin shi kai tsaye ba sa jin kunyan kowa. Kuma babban haɗari ma malam shine in yaro ya san kai zaka mai nasiha in ya hau wannan turbar, to in ya ganka sai ya ɓata rai.
Mm. Mm.
Don mun ga wannan abubuwan.
Mm.
In ya biyo nan ne za ku haɗu sai ya canza hanya ko ya kwana ya juya.
Mm.
Saboda kar ka mai nasiha.
Mm.
Ko da usulubi mun bi asalib kala kala na ya za yaran da muke gani sun ɗau a ce sun ɗau hanya sosai sosai da sauransu, sun bar wacan tafarkin. Girmama su da faɗa musu kalmomi na da za su ji daɗi a zuciyarsu, ko da ma ba su kai wannan matsayin ba, ko da ba sa aikata wannan abin. Babban burinmu ya za a su bar wancan hanyar da suka bi su dawo kan hanya, saboda ga abin da iyayen suka tura su kan shi. To amma an ba isa ba hannun waɗanda suke, sai kaga kuna ƙoƙarin ku ja, su kuma suna ƙoƙarin su ja, kuma maganar su shi yake tasiri, saboda shaidan kullum Yakan figi zuciya kuma yakan shiga jikin ɗan adam, yana yawo kamar yadda jini ke yawo, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan matasa na Ansar su biyu.
Mm.
To wannan shine babban haɗarin abin da ke faruwa. Zaka tura yaron ka lami lafiya, amma wiƙaya ne, kariya ta farko, in ya zama yaron ka ɗauko da tarbiyyarsa akan haddan Alkur'ani, ka ba shi tarbiyya, ka jawo shi ya zama abokinka, kafin ka tura shi ka nuna mai, ka tura shi gun malamansa, ya je gun wannan malamin ya ba shawara, ya je gun wannan, duk wanda ka san sun karantar da shi, to insha Allah Allah zai ba wannan yaron kariya da izinin Allah. Amma kawai wasu iyayen ba ruwansu, kawai su malaman ma su ba su daraja su ba, balle su nuna musu kiman malaman ko darajar malamai.
Na'am.
Za su biya musu duk abin da ake so, kawai sai su tura yaron.
Mm.
Malaman ma ba san cewa ina yaron zai je ba. To in ya tafi can kuma sai kaga ba shi ga tsuntsu ba shi ga kattarko. Zaman shi a gida gaban iyayen shi yafi alkhairi fiye da tafiyarsa.
Mm. Fiye da tafiyarsa.
Haka na faruwa sosai.
Mm. To kusan malam, da yake lokacin ya riga ya zo mana karkab a wannan zama mai albarka da za mu rufe shi, ban san malam me kake so ka ce a cikin sakwanni ba, wanda shine zamanmu na wannan ya cika kenan zuwa ga zama na gaba in Allah so za mu dawo daga mu dubiya zuwa ga matsalolin da ke faruwa a cikin fita ƙasashen waje kafin mu zo a fage ma na ilimi, yadda wasu ɗin abubuwan da suke ɗaukowa da kuma jidalin da yake faruwa mu a nan Najeriya.
Insha Allah.
Sakamakon yadda kowa ya ji ya ɗebo ɗabi'un da ya ɗebo daga inda ya ɗebo su. To an zo nan kuma an taru, duk abu ya barkace, kowa yana ta jidali. Don kusan wannan fita-fitan ma yana daga cikin abin da ya kara rabuwar kai, ya daga cikin abin da ya kawo rashin girmama juna. Kullu hizbin bima ladayhim farihuna. To kowa yanzu zaka ga kawai kaza kaza kaza.
Farihun, gaskiya ne.
So ina da kan dalili kan kaza, amma wani kawai dan ɗaya ya zama abu jidali sai ya rusa dalilin a ta jayayya mana.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
To malam, insha Allah ta'ala akwai abin da zaka so ka ce, sai ka ce za mu naɗa tabar mashirin.
To shikenan, abin da zan faɗa shine dai gaskiya ga waɗanda suka fita suka yi karatu kan nan, su ɗauki wannan nasiha da wannan malami mai albarka ya mu, su ji tsoron Allah, su ya zama ba suna yin abin su da ikhlasi, ba dai su raba kawukan mutane ba.
Na'am.
Wannan ya zo da abin shi sai an yi, wannan ya zo da abin shi sai dan abin nan ba zai haifar mana ɗa mai ido ba, ba zai sanya mu ci gaba ba, ba zai sanya mu a ce mun ɗaukaka ba.
Na'am.
Ɗaukaka tana hannun Allah ne. Babban abin da zan faɗa kenan insha Allah.
Na'am.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.